Sa'an nan wani zai ce ahli sunna su ne wayanda ke cewa ni kafiri. A'a, hatta wanda ke kira ƙarƙashin sunna, akwai hanyoyin da an ka ce da aka yi da'awa. In abu ya tabbata kafirci ne na takfirun nas, Allah ya ce wani kafiri ne karara cikin Alkur'ani, to in ka faɗi ba kai laifi ba. Amma wurin takfirin ta'yin, ka nuna wani kafiri ne, to wannan ababa akwai dawabit, akwai wayansu dawabit kusan 10 da sai ya tabbatu akan mutum da za ka yi ka ce mai kafiri kai sai. Amma za ka yi ka ce aikin ga na kafirci ne domin kana da nassi da ya nuna aikin nan kafirci, amma ba ka yi ka ayyana wani ka ce arne tun da Allah bai ayyana shi ne ka ce aikin ga kafirci. Wayan ga duka na gargashin me? Sunna. Insafi kenan na sunna. Sannan akwai takfirul ijtihad, takfirin da maluma da su zauna su duba Qur'ani, su duba sunna, su ce a abin ga kafirci ne. To ahli sunna ba su kafirtarwa. Ga kyakkyawan misali: kai ne ka samu admission zuwa ga wani makaranta, babban makaranta. Kaga kana da admission makaranta, shaga ce wanda bai yi exams ba an fidda shi makaranta. She kai ka ce tun da kana da admission baka exams, da baka exams ba shaka kore ka. Yanzu kai ka kori kanka ko dai school ya kore ka? Kai ka kori kanka. School kawai zai nuna ma an kore ka domin ka kori kanka. Shi sa ahli sunna ba su kafurtarwa. In ka kafurta, sha nuna ma aikin ga kafur. Shi sa kai ba ahli sunna suka ce kar ka ce kuma tun da kana da admission bai ka ce tun daga la ilaha illallah kai kafurci baka zama kafiri. Kamar wanda ke da admission ne, me shin nan yake da admission amma sai je aikin kafirci. Amma sunna kuma abinda zaka yi, dai ka ce aikin ga kafirci ne, ba za ka yi ka ayyana ka ce wani kafiri ba ne tunda Allah bai buga sunan shi ya nuna kafiri ba ne. To irin wayan ga karatuttuka za mu yi, mu gyara gida, mu gyara bakin mu, mu gyara zuciyar mu, mu gyara tafiyar mu, alabashin mu iya mu gyara al'umma duka baki da insha Allah.